An kama wani matashi yana yunƙurin hallaka malamin addini Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda a wannan matashi dai, kamar yadda malamin yake bayyanawa a cikin bidiyo da ya bayyana a kafafen sada zumunta, shi dai wannan matashi ya zo layin da Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto yake ne, wanda da ya zo ƙofar gidansa kawai sai aka ga ya fara tuɓe kaya, ya fara alamu na hauka, wanda da farko dai ya zo cikin ƙoshin lafiyarsa ne, amma daga bisani ya fara wannan aiki, wanda hakan ya karkato da hankalin matasa kan wannan matashi, har ma suka yi masa ca, wanda bayan an tuhume shi sai fa ya ce shi ba mahaukaci ba ne, an aiko shi ne ya kashe malam. Wanda bayan an tambaye shi, malam da kanshi ya tambaye shi ko su waye suka aiko shi ya kashe shi, ya ayyana sunayen kimanin mutane guda uku. Ga dai tattaunawar da ta kasance tsakaninsu da malam da kuma al'ummar da suka kama wannan matashi.
وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wannan wani bawan Allah ne ya shigo unguwanmu lafiya lau, babu alamun hauka, babu komi. Yana zo bakin ƙofar gida na sai tuɓe.
A shi kai.
Da nan ya shiga abubuwa na hauka.
Kana amsa ko?
Daga baya da mutane suka zaburar mishi, ya ce turo shi an kai ya kashe malam. Wa turo shi? Ya ce Sani Yabo.
Faɗi da bakin ka, suwa na turo ka? Dawa dawa.
Sani Yabo.
Dawa kuma.
Sani Magaci.
Dawa kuma.
Tambar Yabo AIG.
Kai.
Faɗa mutane gaskiya.
Eh?
Sun ka ce in tuwon kashe mallam.
Kashe mallam.
Don haka jama'a, kun ga abin da nake faɗa muku, kuma wannan ya zama shaida.
Shi mai kisan bai san dalilin da yasa yake kisa ba. Shi wanda aka kashe bai san laifin da ya yi aka kashe shi ba. Duka dai don neman me? Don neman duniya. Waɗannan mutanen ba za su taɓa bari mu zauna lafiya ba. Don haka wannan plan ne wanda ni ina da tabbaci cewa na ƙasashen waje ne. Bindigogin wa ke bayar da su ga hannun su 'yan ta'adda?
Tambaya ta farko kenan.
Tambaya ta farko, mu mun sa 1.3 trillion mun so bindigogi, su wa ba su 1.3 trillion sun ka so nasu bindigogi sun ka fuskance mu? Sannan in suna da 1.3 trillion daidai namu, to ai mun fi su yawa. Sojojinmu sun fi nasu yawa, kuma sun fi su training, sun fi su ƙwarewa. Su wa ya ba su training da za su iya fuskantar sojojinmu?
Tambaya ta biyu kenan.
Sa'an nan na uku, idan muka lura, an san location nasu.
Ma'ana wurin zamansu.
Wurin zamansu. Sannan ga ƙasashen da suke maƙwabtanmu suna ba da haɗin kai su ma. Su ma da nasu budget wanda suke yi. A ce an kasa kai ƙarshen waɗannan mutanen. Lalle akwai sa hannun ƙasashen Turai. Sannan akwai sakaci na gwamnatocinmu.
Allah gafarta malam, ban datse ka ba. Menene ma'ana ga taka fahimta abin da ka kira sakaci a cikin wannan gaba, a cikin wannan bayani da kake yi?
To, sakaci shine na rashin mai da hankali ga abu. A mai da hankali ga abin da ba shi ne mahi muhimmanci ba. Yanzu an mai da hankali ga ɓamɓarar titi, ga mutane can na kwana cikin bala'i. Ba a kula ba. Sannan ga cin hanci. Wasu sai an yi haka ne sannan za su samu. Wasu daga cikin sojoji ba su son abin ya ƙare. Wasu daga cikin mutane ba su son abin ya ƙare. Saboda ta nan ne suke ta samun kuɗi waɗanda ba su da iyaka. Don haka ka ga gwamnatocinmu sun ƙi naɗa waɗanda sun ka cancanta, sun kuma ƙi yin tsaye tsayin daka su ga cewa lalle sun kare rayuwa da haƙƙin da dukiyoyi na al'umma, musamman waɗanda suke cikin Wasu ɓangarora na karkara a cikin wannan yankin namu na arewa ta yamma musamman.
dukiyoyin
Ga ƙasashen waje, gare su muke sayan bindiga. In mun sai bindiga, za su ba 'yan ta'adda bindiga wadda ta fi ta jami'an tsaronmu. Kuma ga shi an iza mutum 50 da ya kamata a iza mutum 1000. Kaga dole ne a samu matsala. Don haka gwamnati in ta dage, sayyidul ƙaumi khadimuhum. An ce Abacha ya ce duk sha'anin tsaron da ya wuce awa 24 da hannun gwamnati ciki. To ni ban ɗauki maganar shi ba. Amma na ce dai duk abin da ya wuce wata ɗaya ba a mai da jihar Sokoto ta koma na Sabon Birni yana iya tasowa a ƙasa ya zo Isa ƙarfe 2 na dare ba. To wannan an yi sakakanci ko ba a yi aikin da ya kamata ba. Ba a yi aikin da ya kamata ba. Shi yasa ka ji na ce cikin wata fira, wannan gwamnatin ayyukan da take ban ji daɗinsu ba. Saboda da roundabout da gyaran masallaci, gwamma a koma a ba mutanen nan tsaro. A ga cewa an tabbatar da cewa sun kwan lafiya, sun tashi lafiya. Sa'an nan a taso. Masallacin Annabi ruwa ya kai fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce, na yi mafarki ana Lailatul Qadari, muna yin sujuda cikin laka. Sai gashi ranar Lailatul Qadarin ta zo suna sujuda cikin laka. In bai ruwa suna sujuda cikin laka? To haka ba gyaran masallaci zan ba priority ba.
Muhimmanci ba.
Zan mai da muhimmanci na wajen in ga cewa cikin wata guda na Isa da na Gwaranyo da na Raɓa da na Sabon Birni da na Kebbe da na Gudu da na Tangaza da na Binji da na Silame, kowannen suna kwance cikin kwanciyar hankali. Da duk abin da zai faru zai faru. Amma duk aka ce wai an yi wata ɗaya mutanen da ba su iya ƙera bindiga, ba su iya ƙera machine gun, ba su ko lalacewa suka yi, ba su iya gyaran su. Kawai suna iya kicking ne ana nunowa. Mu muna karatu, mun san abin da ke faruwa. In yanzu machine gun ta lalace, ba su iya gyara ta, wallahi sai dai su ƙone ta. Sannan inda ya kamata a iza soja 1000, sai a iza soja 50. Sannan ga informants. Informants ɗin ga cikin gwamnati, informants ɗin ga cikin soja, informants ɗin ga cikin masu kaki daban-daban, informants ɗin ga cikin jama'ar gari, suna kai musu sirrora. An fahimci wannan? To duka za mu magance wannan. Amma dai fatar da nake musu ita ce ina fatar Allah ya gwada muna an wayi gari na Isa da duk ƙauyukan da suke cikin Isa, na Sabon Birni da duk ƙauyukan da suke cikin Sabon Birni, na Gwaranyo da duk wanda yake cikin ƙauyukan Gwaranyo, na Raɓa da duk wanda yake cikin ƙauyukan Raɓa, na Gudu da duk wanda ke cikin ƙauyukan Gudu, na Tangaza haka ma, haka ma na Kebbi, na Binji da Silame ma, da na hanyar Tureta, da duk inda ake da wata matsala. Ina musu fatar Ubangiji Allah ya ɗauke musu wannan ibtila'in.
Amin ya Allah.
Ina fatar Allah ya kawo musu dalili na ɗaukewar wannan ibtila'in ba tare da ya ɗauki wani lokaci ba.
Amin ya Allah.
Sannan su san da cewa ina tare da su. Addu'o'ina dare da rana ina tare da su. Bana mutum uku na tura Makka. Akwai wurare, strategic wurare inda ake karɓa addu'o'i, wayanda na tura su na ce su je su yi addu'a waɗannan wuraren domin a ga cewa an samu sauƙin wannan lamarin. Sa'an nan ina nan ina ci gaba da addu'a.
Sa'an nan za mu fara azumin Attanin da Alhamis domin ganin waɗannan mutanen sun fita cikin wannan ibtila'in. Saboda wallahi masoyana ne, ni ina son su kamar yadda nake son ‘'ya'yana. Abinda duk ya taɓa su, haka nake ji kamar ya taɓa ‘'ya'yana. Don haka ba zan yi shiru ba ko ba zan koma gefe illahi in ƙyale ba.